Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce zan kasance da ku a wannan lokaci. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Kuma har kullum muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam. Mutum zai iya saduwa da matarsa sau 5, ya halatta?
To, Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, wannan tambaya cewa ko mutum zai sa da iyalinsa sama da sau ɗaya, sau biyu ko sau biyar ko sama da ma biyar ɗin, ba shi da alaƙa da wani abin da shari'a ta ce ta yi masa iyaka. Kawai abin da ake kallo a dangane da abin da ya shafi wannan shine lafiya. Idan shi yana da lafiyar da zai iya yin haka, to babu laifi, ya halatta a gare shi. Shin ita ma lafiyayya ce, tana da lafiyar da za a iya hakan tare da ita? Idan ita ma lafiyayya ce, ba ta da cutuwa, babu wata matsala, wannan ya halatta sama da biyar, 10 ko 1000 zai ko ba nawa ne ya je ya yi. Amma idan ya zama akwai cutarwa ga ita matar, ba ta da lafiyar haka ko ba ta da ƙarfin haka, haka zai zama ya taɓa lafiyarta ko ya cutar da ita, to wannan baya halatta. Ba don halaccin na halacci ba, a'a, baya halatta ne saboda ya taɓa lafiyarta. Wannan shine. Amma mutum ya zake wa iyalinsa, shari'a ba ta masa iyaka ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum. Gonakinku ne su iyalanku, ku zake wa iyalanku ta yadda kuka so. To ta yadda kuka so ba a yi adadi ba, duk da dai cewa nan magana kaifiya ake yi, to amma dai babu wani adadi a shari'a da aka sanya cewa iyakarsa kaza ne. Sai dai kuma ita shari'ar musulunci kullum tana kallon masalihu, da haka a wajen maslaha da ake kallo shine akwai maganar lafiya. Akwai waɗanda suke irin wannan, wani ya je ya sha wani magani na bature ko na gargajiya don ya nemi wata ƙarin wani ƙarfi a jikinsa, ya zo kuma ya cutar da ita matar tasa. Ita bai bata maganin ta sha ba, kuma ya zo ya cutar da ita. Wani zai kaga yakan je ya sha magani, kuma maganin nan kowane iri ne ma zai sha don ya ƙara ƙarfi, ko kuma ya sha wani magani don ya hana shi inzali, ya ɗauki dogon lokaci yana jima'i. Shi buƙatarsa kenan. Matarsa ta wahala, ta gigita, ta sha wuya, wataƙila ma wata ta yi ta kuka, a yi ta samun rigingimu, a yi ta samun matsaloli, aure ya ƙi zama, a tafi gurin iyaye. In aka je ga iyaye sai ka ga cewa an kasa bayanin menene matsala, kuma auren an kasa, ya kasa daɗi. Wannan duk cutarwa ce. Amma in ba haka ba, babu wani laifi, mutum yana iya saduwa da iyalinsa sama da haka, musamman watakila dama ya shi ɗabi'arsa haka Allah ya halicce shi, to ita ma kuma haka Allah ya halicce ta, Allah ya haɗa su ko kuma suka ji labarin juna suka yi aure, to suke su je su zaman su, su ta rayuwarsu gwargwadon yadda za su iya yi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Menene hukuncin wanda in yana saduwa da matarsa baya samun gamsuwa da ita, wato biyan buƙata, har sai ya ji a ransa yana saduwa da wata mace ta daban wadda ba matarsa ba, ko kuma ya kawo wata a ransa kafin ya gamsu? Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To abin da yake kawo irin wannan abubuwa ne wanda suke kamar na gane-gane a gari. Ya ga wata yana so a gari, saboda haka sai ya sa ta a zuciyarsa, yana ƙaunarta, yana son jima'i da ita. Tunda baya da damar jima'i da ita lokacin da ya je ko yana jima'i da iyalinsa, baya kawo iyalinsa a zuciyarsa, kuma sai ya kawo wata mata daga can gefe ɗaya A zuciyarsa, ko wata mata ko ta yarinya ko wani dai abin da ya kama da haka, sai ya yi wannan ne tun da wannan ne a zuciyarsa, to wannan ce za ta biya masa buƙata. Amma ba don haka ba, kaga wataƙila da zai haƙura ya bar siffar matarsa a zuciyarsa, sai zama buƙatarsa ta biya. Abin da ya kamata a yi, malamai da yawa suna bayani, wasu malamai suna cewa zina ne ma, cewa hakan da yake saboda ai yanzu yana riyawa da wance yake jima'i ba da wannan ba. A niyyarsa da buƙatarsa shine kawai ya jima'i da wance. To saboda haka wasu malamai ma suna idlaki da cewa yin hakan zina ne, sakamakon kullum abin da yake zuciyarsa kenan. In ya zo jima'i dama zai nemo wanda zai saka a cikin zuciyarsa, hotonta yana jima'i da ita. Abin da kawai shine ya gaya mata ne ba zai gaya mata ba, ta sani ne ba za ta sani ba. To wannan shine abin da yake. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin ya Allah.
To yana da kyau mutane su bari ƙwarai da gaske, su yi ƙoƙarin rabuwa da wannan ɗabi'ar, domin ɗabi'a ce mara kyau ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, sunana Umar. Ni ɗan Nijar ne. Ina son wata yarinya, ita ma tana sona, amma babarta ta bayar da ita. Ni mutum ne kuma na kasance ina yi mata hidima tun ba ta da wayo. To malam, yaya zan yi?
To ai kamar ba wani abin nan kai ba, to yanzu sai dai kai haƙuri. Haƙuri shine abin da za ka yi, tunda Allah ya sa kana son ta, tana son ka, kana yi mata hidima, kuma an ba da ita ga wani. Tunda dai an ba da ita ga wani, to haƙuri za ka yi. In kuma a yankinku akwai wani ƙa'ida ko kuma wata hukuma wadda take shiga irin wannan tsarin da za ta bibiya a ga wahalar da mutum ya yi, a rage masa raɗaɗin wahalarsa, to za ka iya zuwa ka sanar da ita. In kuma babu, to sai kai haƙuri. Haka ka bari shine abin da ya kamata. Shawarar da zan baka kenan. Ka yi haƙuri, ka cire lambarta, ka daina kiranta, ka kaure ta daga zuciyarka, tunda an riga an baiwa wani. In Allah ya ƙaddara an yi auren shi kenan, alhamdulillah. In kuma Allah bai ƙaddara an yi da wancan ɗin ba, tasu ta haɗo su sun ɓaɓe, ta sake dawowa kasuwa, yanzu kowa yana da damar ya je nema. To in kaga za ka sake neman ta, sai ka sake zuwa ka nema. Dama can kasa kana da wata tsohuwar soyayya, yanzu da ka je kawai sake karkaɗe mata ƙura za a yi, yanzu sai ku sake ci gaba da soyayya. Amma in ba haka ba, mutukar an ce an ba wani, to ya zama haramun ka ringa taranta kana yi mata magana, domin fitina kawai za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa la yasumu ahadukum ala sawmi akihi, kada ɗayan ku ya tayi akan wato tayin ɗan uwansa, wala yakhdubu ala khidbati akihi, kada ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. To tunda an bashi haka za a yi. Malamin risala yana cewa wa zalika idza rakana wa taqaraba, zaka ƙi neman ne idan ya zama an karkato kuma an kusanto da juna, abin da ya rage a ɗaura aure kawai. Kamar mu yanzu a nan an kawo toshi, an kawo kuɗin waye, an kawo kuɗin waye, irin wanda aka saba na al'ada, an tsaida magana, wata ma an sa rana da wane. To kaga yanzu kai da kake gefe haramun ne ka tsallako kai tsaye ka zo ka fasa wannan tawagar, ka shigo da kuɗi, ka ba yarinya kuɗi, ka ba iyayenta kuɗi, hankalinsa ya dawo kanka a ɗaura aure da kai. Wannan haramun ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai kai haƙuri. Allah ya mana jagora.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Na yi aure wata 2 da suka wuce, sai mahaifina ya raba auren da matar tawa. To malam, auren ya saku ko bai saku ba?
To idan mahaifi ya raba aure, aure ya yiwu. Saboda haka kamar yadda hadisi na Abdullahi dan Umar, wanda ainihin shi Umar ɗan Khattabi ya sanya shi ya saki matarsa. Saboda haka mahaifi yana da ‘yanci da zai sa ka ka rabu da matarka, ko kuma shi ya ga wata maslaha ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi bisa amincewarka ya saki matarka. Wannan idan an yi haka a saki ya riga ya yi, babu wani abu a kansa. Amma in banda mahaifi babu wanda yake da wannan damar. Duk wanda ba ya saka ma ita ko ya ce sai ka sake ta, kana da dama ka ce masa ba haka ba. Don igiyar saki tana hannunka ne, kai kaɗai kake da damar saki ko kuma wato ci gaba da tabbatuwar aure. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya. Ko Ko kuma ku turo da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Assalamu alaikum, barka da warhaka malam. Ya matsayin wanda yake cin amanar mai gidansa a gurin aiki?
To, cin amanar mai gida a wajen aiki wannan wato laifi ne kan laifi. Na farko dai ya amince maka kuma ka ci amanarsa. Na biyu kuma ka yi zalunci a cikin rayuwa wanda haramun ne. Manzala sallallahu yana cewa la tuzalimu, kada ku yi zalunci. Haka manzala yana cewa az-zulmu zulumatu yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar alƙiyama, kada ku rinka zalunta junanku. So da haka bai halatta ba ka zalunce shi a karan kansa a matsayinsa na mutum. In ka zalunce shi sunansa zalunci. Na biyu kuma ya saka ka a cikin kasantowarsa na cewa shi ne mai gidanka a wajen sana'a, ko dai koya maka ike ko kuma ya riƙe ka ne kuna yi tare da kai da shi. Akwai wata aminci a tsakanin kai da shi, da wani ya aminta da wani kuma sai ka cuce shi ka ha'ince shi, to yanzu ya zama wato ainihin ka zalunce shi. Da haka shawarar da zan baka a nan ko kuma zan bayar shine wanda wannan ya zama ɗabi'a sai je nemi wato yafiyar wannan mai gida nasa. In ya yafe masa ko ya mayar masa da dukiyarsa ya yafe masa, ko kuma ya nemi yafiyarsa in ma ba shi da dukiyar da zai mayar masa da ya zama dai ya yafe masa, babu wannan ƙaiƙayin wannan abun ko wannan daudar zaluncin tsakanin shi da shi. To idan ya haka alhamdulillah an samu nasara. Har kullum idan mutum zai cuta mutane bayan Allah ya kamata mu sani, idan har ya zama sai ka yi cuta, to cutar wanda ba ka da alaƙar aminci ta fi sauƙi a kan cutar wanda kake da alaƙar aminci. Domin shi wannan ya aminta da kai, ya yarda da kai, ya gamsu da kai, ya fito da cikinsa ya nuna ma, ya jawo ka a jika ya rungume ka, sai kuma ka cuce shi, kaga yaudararsa kenan kai. Amma wancan dama kawai a hanya ka gan shi ka cuce shi, kawai macuci ne kai, ka yi cuta, kuma ana buƙatar ka wannan abin da kai na wannan ne, amma ba ha'inci irin na wancan ba. Allah ya taimake mu. Sai ya ce mi.
Assalamu alaikum malam, na ci bashin mutane da yawa sai na gudu saboda bani da halin biya. Bayan na samu sai na dawo kuma wasu da na ci bashin nasu sun mutu, malam yaya zan yi?
To alhamdulillah, idan aka sami irin wannan matsalar, wani mutum yana bin ka bashi, kana son ka biya shi kuma ya mutu, to yan uwansa za ka je ka nema waye magadansa. In ka bincika a hankali, wane wane na guri kaza shine dan uwan wane da ya mutu.
Kai ne ɗan uwan wane da ya rasu, ni ne ɗan uwansa. To da Allah ina magadansa, ga abin da suka biyo ni bashinsa na ci kuma gashi ya mutu. Saboda haka na dawo da bashin nan zan biya shi, sai ka bashi. Ko kuma ya je haɗa ka da magadansa ka ɗauka ka baya magadansa idan ya zama wani abu ne wanda wato mai tsone idanu. Amma wani abu ne ɗan ƙanƙane da la yusminu wa la yughni min ju'in, ba wani abun nan ba ne ba. Wannan kana iya baiwa kowa ma daga ciki ka ce masa gashi nan a kansa. Wannan dangane da abin da ya shafi bashi kenan. Idan kuma ya zama kamar wani zalunci ne ko cuta ce kai masa, to shi ma kana da irin wannan hanyar ta ɗaya kenan. Cewa ka je ka nemi magadansa ka ce to ga wani abu da yake tsakanina da shi kafin ya rasu. To da haka gashi na dawo da shi. Su ne magadansa, alhamdulillah, sai kai ta istighfari ga Allah, Allah ya yafe maka. Idan kuma ya zama ba shi da ƴan uwa baka san su ba, babu yadda za a yi kayi wannan abun, to sai ka ɗauka ka yi masa sadaka da shi. Ka baiwa wani fi sabilillahi a matsayin sadaka. Kuma ranar alkiyama Allah ya bashi lada akan wannan abun, ya zobe maka wancan zalunci da aka yi da kai daga a baya, ya zama ka fita daga cikinsa, shi kuma Allah ya saka masa da wato alkhairi. Wannan shine abin da ya kamata ka yi. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, mijina yana yawan tafiye-tafiye sai yake zargina ina kawo maza gida, kuma malam ba halina ba ne. Don Allah malam ina so a bani shawara.
To shawarar da za a baki akan wannan, ba zai zarge ki ba idan ba shi da wata alama. Haka kawai mutum baya zargi sai da alama. Shi zargi da alama ake yin zargi. Wannan alamar da ya gani ko ya sani ko wani abu ita ce za ta jawo wato ya tabbatar da cewa ya fara zargin ki. Daga cikin alamomin da ake samu shine lokacin da zai aure ki, idan ya san ke dama wato mazinaciya ce, ya san cewa kina harkokin zinace-zinace a gari, a haka ya same ki, shi ma harkar da kuke kenan, kuma har ya zo ya aure ki, to kaga zai ringa zargin yanzu ma baki daina ba.
Na'am.
Ko kuma ya zama dama kina da aure kuma bakin ku ɗaya da ke da shi kuna zinace-zinacen, kuma daga baki wancan auren ya mutu ya dawo shi ya aure ki, kin ga zai rinka ganin yadda kuka yi ɗin nan haka kuke yi wa wane. So da haka mutum duk wanda kaga yana zargi akan wani abu to akwai shi. To shawarar da zan baki shine ki yi ƙoƙarin tabbatar masa da wannan abun ba haka ba ne ba, ke a karan kanki da kuma mutane waɗanda suke da tabbaci da kuma kafa shaidu da yadda za a gane cewa ki sa dukkan alamun da ya kamata a saka da za su tabbatar da cewa ba kya kawo kowa gidan. In ke kaɗai ce a gidan yana da wahalar magancewa. Idan kuma Allah ya sa akwai wasu, to kaga kina iya haɗa kai da su don su tabbatar masa da cewa fa ba kya kawo kowa cikin wannan gida. Amma in ke kaɗai ce a gidan kuma ya falla ya tafi wani ƙasa ko wani gari ba zai dawo ba sai bayan wasu kwanaki masu yawa, to gaskiya akwai haɗari sosai ta yadda ba zai iya gamsuwa da cewa ba kya kawo mutane ba, musamman dama dai ya san halinki. Amma haka kawai ka auri mace ba ta da wata matsala, baka san matsalar ta ba, ka zo ka sata a gida ka ajiye ta, kawai sai ka fara zargin tana kawo mutane. Yaya za a yi haka? Ai ba zai yiwu ba, tunda baka san tana kawowa ba, baka san tana yi ba, baka san tana haka ba, za ka kawo wannan ba a zuciyarka ko da yaushe. Ko da wani ne ya gaya ma sai ka ɗan yi musu akan cewa anya haka zai yiwu kuwa, saboda ni ban san ta da wannan halin ba. To wannan shine. Da haka idan kina da wani hali wanda mu baki gaya mana ba yanzu, wanda yake ganin shine alamunsa, to ki ƙoƙari wannan halin naki ga kin rabu da su. Duk yadda zaki dai ya gane cewa ke mutum ne kirki ce, ki yi abin da zaki. Ina fata Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda shine yake amsa muku tambayoyin da kuka aiko. Kuma za ku iya aiko mana saƙon tambayoyin ta kan namba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.